Wannan hoton idan ka duba zai baka mamaki. Wannan su ne 'yan mazan jiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Ransu ya ɓaci matuƙa. Idan kuka duba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil bal guda ɗaya. Daga baya ɗan wasa Vinicius Junior ya farke ta. Amma duk da haka da taurarin 'yan wasan nan ga kaka na ka duba inda ransa ya ɓaci, shi kansa Ronaldo duba garin sai ya ɓaci malam matuƙa sosai. Su wayannan 'yan wasannin na yanzu ba sa iya yin abin da wayannan 'yan wasannin na baya sai gaskiya. Idan ka duba zaka tabbatar akwai kishi a tattare da su gaskiya. Wanda ma Allah ya taimaki ƙungiyar ƙwallon ta Brazil da za a iya ƙara musu mabal, amma da duk da hakan sun yi sun samu koyin guda ɗaya. Dan wasa Vinicius Junior ya lashe kyautar Man of the Match. Idan ka duba wannan wasan gaskiya za ka yi ba dan wasa Vinicius Junior, wanda shi ne ya ci bal guda ɗaya. Idan ka duba daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, gaba da ƙungiyar ƙwallon ta ƙasar Morocco sun riƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil. Kuma idan ka duba wasan gaskiya za ka yi ba dan wasa Vinicius Junior dama dama. Idan ba ku manta ba, dan wasa Vinicius Junior, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan tana neman ɗan wasan, kuma wanda shi ne na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta mai da hankali akan ɗan wasan, sabila da yanayin ƙoƙarin da yake yi. Kuma a yanzu haka ta sa cewa in dai ɗan wasan ya ƙoƙari, to ba shakka komai tsadar sa za ta iya sayan sa. Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Ruben Amorim, yana dab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Idan ka duba wannan mai horarwa gaskiya, in yi je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, gaskiya ba lallai abin da ya kamata ba gaskiya. An ba shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, an ba shi dama, an ba shi kusan kaso 85 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma ya kasa. Amma yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wai za ta ɗauko shi. Idan ka duba wannan mai horarwa gaskiya ba shi da ƙoƙari sosai, bai ma yi abin da ya kamata me ma suka gani a jikinsa, ballantana da ƙungiyar ƙwallon ta AC Milan ta duba ta gani za ta ɗauka. Idan ka duba shi gaskiya, in dai ga ƙungiyar ƙwallon ta AC Milan ba lallai abin da ya kamata ba gaskiya. Hukumomi a ƙasar Canada sun hana tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Ghana, ma'ana wato Thomas Partey, shiga ƙasar. Idan ka duba irin wannan abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa gaskiya za ga abubuwa ne na san rai, na son zuciya. Thomas Partey rashin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana ba ƙaramin matsala ba ce ba gaskiya. Kamata a ce ƙungiyoyi da suka fito daga nahiyar Turai gaba ɗayansu suna zuwa a gasar cin kofin duniya. Ƙungiyoyi da suka fito daga ƙasashen Afirka amma suna samun tasgaro. Yanzu misali idan ka duba ƙasar Iran, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran gaskiya tana yin ƙoƙari sosai, amma hukumomin Amurka sun hana su damar shiga. Sannan shi kansa alƙalin wasa, wato Umar Artan, a ƙasar Amurka ta hana shi shiga. Sannan ɗan wasa Thomas Partey, ƙasar Canada ta hana shi shiga. Za ga abubuwa da na rai. Kamata a ce hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta ɗauki mummunan mataki akan wayannan ƙasashe, saboda abubuwa ake yi na son zuciya. A jiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay sun tashi wasa 4-1. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amerika, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai, za ka yi ba musu da irin nasarorin da suka samu gaskiya. Amma kamata a ce irin wayannan abubuwan kamata a gyara su. Wannan abun ba daidai bane ba. Kamata a ce FIFA. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta sa ido akan ɗan wasa wato Vinicius Junior a wannan World Cup ɗin da ake bugawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ce ɗan wasa Vinicius Junior in dai yayi abin da ya kamata, to ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kowane irin kuɗi ne za ta sa domin ta ɗauko wannan ɗan wasan. Idan ka duba ɗan wasa Vinicius Junior yana da kyau sosai, kuma za ka yaba masa da irin ƙoƙari da ke a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma ba wannan ba. Kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya sai da ɗan wasa Vinicius Junior? Sabida ɗan wasa Vinicius Junior gaskiya yana ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan kuma yana ƙoƙari. Sannan idan ka duba abin da ke faruwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a game da ɗan wasa Kylian Mbappe, a yanzu wani rahoto yake fitowa, ɗan wasa Kylian Mbappe yana nan yana jawo ra'ayin ɗan wasa wato Olise domin ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan ka duba, in dai aka ce ma ƙungiyar ƙwallon ɗan wasa Kylian Mbappe ya jawo ɗan wasa Olise, to gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ji farin ciki sosai, za ta ji daɗi sosai, domin kuwa ɗan wasa Olise idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman ma a gasar La Liga da kuma Super Cup da kuma Champions League. Idan ka duba shi kansa ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan wasa ne mai kyau. To gaskiya dai muna yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fatan nasara.